العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake ko ya hada mu a wannan dare mai albarka, wanda a yau muna 25 ga watan 12, watan Zulhijja kenan, shekara ta 1444 Hijiriya, wanda ya daidai da 13 ga watan 7 shekara ta 2023 Nasraniya. Da taimakon Allah subhanahu wataala da iyawarsa, Allah subhanahu wataala ya haɗa fuskokinmu wanda suke sauraronmu da wanda suke bibiyanmu akan gabatar da wata muhadara mai albarka insha Allah, wanda take bayani ko unwaninta shine menene salafiya a zahiri, wanda muna fata Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya sanya abin da za mu faɗa, ya datar da mu cikin abin da za mu faɗa, ya datar da mu zuwa faɗin daidai da ɗaukan daidai da kuma aiki da daidai ɗin. Bayan haka, wannan mawdu'i mai albarka mawdu'i ne babba, wanda yin magana akan salafiya da da'awa ta salafiya magana ne akan musulunci da asalin musulunci. Duk lokacin da ake magana akan salafiya, to ana magana ne akan addinin Allah subhanahu wataala tatacce, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ya koyar da sahabbansa, sahabbansa suka rayu a kai, suka mutu, suka koyar da tabi'ai almajiransu, su ma haka har zuwa wannan lokacin. Dakan ana zancen addinin musulunci ana magana ne akan sunna ko salafiya. Wannan shine addinin musulunci tatacce, ba ta ƙungiya ce sabuwa ba, kamar yadda za mu ji a nan gaba kaɗan Allah ya yarda. Wanda na ɗaya a gurguje, inda mun ɗanci lokaci kaɗan, ya dace a ce mun yi magana akan ita kanta da'awa ta salafiya. Idan an ce a salafiya, jinginuwa ne zuwa ga magabata na ƙwarai, wanda asalin kalmar ita ce as-salaf. Abinda ake nufi shi ne duk wanda ya gabata akan wani abu na aiki, sannan aka bi shi akan wannan aikin kyakkyawa, shi ake kira salaf. Wanda ya kasance kuma ya gabata abin koyi ne mummuna, ake kiransa al-khalaf, kamar yadda babu lokaci da mun yawaita dalilai akan haka. Amma abin da ake nufi as-salafiyya istilahi, malamai sun saki wannan kalmar suna nufin duk wanda ya kasance yana bauta Allah ƙarƙashin Qur'ani da Sunna bisa fahimta ta magabata na ƙwarai, sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da al-qurun al-mufaddala, to wannan shi ake kira as-salafi, shi ake kira as-salafi. As-salafi tafarkin sa kuma ana kiran tafarkin ko manhajin sa da as-salafiyya. Ba duk lokacin da ya kasance mutum bauta Allah yake akan littafin Allah da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ƙoƙarin fahimtar littafin Allah da sunna ingantacciya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa tafarki ko fahimta na sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to sunan wannan as-salafi.
Manufa mai ban tataccen addinin musulunci wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi ya isar da shi zuwa ga mutane baki da. Wannan shine ita ce ma'ana a dunkule idan an ce as-salafiyya, wanda jinginuwa zuwa gare ta babu laifi, bal abu ne ma wanda ya kasance wanda Ibn Taymiyyah Allah ya gafarta masa yake bayanin la aiba, babu aibi a ciki. Yace la aiba man intasaba ila salaf wa ataza ilayhi. Yace babu laifi ga wanda ya jingina kansa zuwa magabata sannan ya nemi karfafuwa zuwa wannan tafarkin. Yace domin maza ba ta magabata ba ta kasancewa face gaskiya. Haka nan Sheikhul Islam da Ibn Taymiyyah Allah ya gafarta masa yake cewa mazhabu as-salaf ko mazhabu sahaba, tafarki na sahabbai na magabata, ya ce kadimun, tsoho ne, ba sabo ba ne, ba kirkirare ba ne. Yace ma'rufun, kuma sananne ne. Yace qabla an yakhluqa Allahu malikan, qabla an yakhluqa Allahu Aba Hanifata. Yace tun kafin Allah ya halicci Abu Hanifa. Yace wa Malikan, da Imam Malik, wa Shafi'i wa Ahmada. Yace da al-Imam Shafi'i da al-Imam Ahmad. Yace fa innahu madhhabu ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Domin wannan ita ce mazhaba ta sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka rawaito cewa Abu Hanifa Allah ya gafarta masa, mabiya mazhabarsa sun kasance suna da ta'assubanci. Wani cikin mabiyansa ya zo, malami mai ɗaurin aure, ya zo ya ce yake gaya wancan, na aura ma wannan auren, ina cewa zai bayar, ina cewa na ba da auren yata a bisa sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kuma bisa mazhaba ta Abu Hanifa. Sai wancan ya ce a bisa sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya shiru. Sai ka ce a kan mazhaba ta Abu Hanifa, sai ya faɗa. Da ƙarshe liman ya ce kai, in baka ce akan mazhaba ta Abu Hanifa ba, auren nan bai tsoro ba. Sai ce to babu Abu Hanifa ba wanda kafin a haife shi ko to shi babu Abu Hanifa auren ta ya ɗoro. Sai majalisi ya tashi ba amsa. Saboda me? Wasu sababbin ababe ne wanda ake shigar da su cikin musulunci wanda me ba su da asali kwata-kwata. Kamar yanzu mutum ne musulunta, yana musulunta ka ce to kuma na baka mazhaba ta al-Imam Shafi'i ko na baka mazhaba ta al-Imam Malik, wannan ba sharadi ba ne. In ya mutu in bai bi ba, su ma Imam waɗannan a'imma din gaba ɗayan su sun rayu ba tare da mazhaba ba. Kafin su kuma su sahabbai ba su da mazhaba. Saboda haka mazhaba daban, abin da ake kira kuma tafarki na sahabbai daban. Mazhaba ba ce ku da abin da yake mazhabar daidai ba ne, kamar yadda muka ba mu ce duk abin da yake cikin mazhaba kuskure ba ne, da akwai daidai da kuskure. Amma maganar da ake shine ne abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kowace mazhaba in ya inganta sun tabbatar da wannan zaka ɗauka, wanda ya saba ka saba masa. Amma idan an ce salafiyya ko mazhaba ta as-salafus salih, madhhabu as-salafi salih ko as-salafiyya ko duk waɗannan abin da ake nufi ana nuna ma ne duk abin da yake ciki gaskiya ne. Domin me ake nufi da shi? Tataccen musulunci wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu akai ya koyar da sahabbansa ridwanullahi ta'ala alaihi. A gurguje, wannan mazhaba ta magabata na ƙwarai ta gini ne kamar yadda muka ishara a baya cewa ta gina akan littafin Allah, shine babban tushe na farko. Duk abin da za a sai an kafa hujja a littafin Allah, wanda kowa ya san menene Alkur'ani. Shari'a kamar da Allah ya ambace shi, shari'a da haske da waraka da siffofi masu ɗimbin yawa wanda Allah subhanahu wataala ya ambace shi. Da haka Alkur'ani wanda ya bi shi ya shiryu. Na biyu, sai ingantacciyar sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko ya aikata ko ya tabbatar da shi, wannan Shine tushe na biyu wanda suke bin wannan mazhaba suke kafa hujja da shi. Sai abu na uku shine mai fahimta ta magabata, fahimta ta sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya suka fahimci faɗin Allah kaza, me suka ce akan kaza, yaya suka yi aiki da nasi da ya ce kaza. Misali akan haka, duk wata ƙungiya da ka sani da duk wata mazaba wacce ta saba mazaba ta Ahlus sunna sun halaka ne, sun taɗe saboda ƙin bin wannan abu na ukun nan, tushe na ukun nan. Shine me ba mazaba ko dan shi'a kana mai magana sai ja aya, ko ba gaba. Yau abu mai sauƙi ma dan anti dan haƙiƙa yake jan aya, kana magana sai ja ma aya. Duk wani da zai yi iddayin ci da kansa ya ce ba ruwansa da Qur'ani, amin, direct kowa ya san haka. Da zai yi ikrarin ba ruwansa da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, arne ne, kowa ya san haka. Amma yayin da zai ce ya yarda da su, to inda ake samun saɓani akan fahimtar wa, akan fahimtar ɗan tabligh suka ce Muhammad Ilyas, sai akan fahimtarsa. Ɗan Tijjaniya Tijjani, ɗan Kadiriya suka ƙarya suka ce akan Kadiri, wanda ƙarya ne. In ka zo yan Ikhwan Hassan al-Banna, in ka zo haka za ka yi ta lissafa. Amma Ahlus sunna malamai suka ce su ba sa jingina kansu kwata-kwata sai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka yayin da aka zo da nasi misali guda ɗaya ba a gurguje saboda da ababen fada masu yawa kuma ga lokaci mun dan jin kyauta. Misali akan haka, idan ka zo zancen fassara ta alƙur'ani mai girma, ka zo faɗin Allah subhanahu wa ta'ala misali, wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafiruna. Da khawarija da mu'tazilawa sun tafi akan cewa duk wanda ya saba wa Allah yayi hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba, duk wanda yayi hukunci da ba abin da Allah ya saukar ba, to wannan arne ne, kafiri ne, sa'an shugaba ne ko ba shugaba ba, ya fita daga addinin musulunci. Kowane ne shi, DPO ne, mai unguwa ne, kai kanka liman ne, ko kai ma yara guda biyu sun yi fada ba kai hukunci da adalci ba, to kai kafiri ne, ka ba addinin musulunci a wajen khawarijawa da mu'tazilawa. Me dalilin su? Tsuran aya, Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalla, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humul kafiruna. Allah ya ce waɗannan kafirai ne. Sai suka ce Allah ya faɗa ba ruwansu da maganar kowa, da aka sun fahimci wannan aya an gama. Amma sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su addinin su, abu sa aka san haka, abu sa aka san haka. Aka rawaito Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu yana cewa kafirci ne wanda bai kai babban kafirci ba, ƙaramin kafirci ne. Yace kufrun duna kufrin, kafirci ne wanda bai kai babban kafirci ba. Aka rawaito ya ce idan yayi hukunci da abin da ba da abin da Allah ya saukar ba, constitution ko na abu, ya nuna cewa wannan yafi na Allah, to ya kafirta. In ba haka ba ne yana nan a matsayinsa na musulmai. Kamar yadda Ahlus sunna salafiyun duk maganar su guda ɗaya ce akan wannan. Duk wanda ya hukunci da ba abin da Allah ya saukar ba, constitution ne ko na abu ko wani hukunci ne na gargajiya, suna cewa idan ya fifita shi akan na Allah, ko ya daidaita shi akan na Allah, ko ya halatta yin hukunci da wannan da na Allah duk ɗaya ne ba bambanci, ko yake ganin cewa na Allah ma ƙauyanci ne, wannan kafiri ne duk wanda ya ɗaya daga cikin waɗannan ababa. Amma duk wanda ya hukunci da wannan abin da Allah ya soka saboda son zuciya ko saboda rashawa ko saboda mulkin sa ya tabbatu, to wannan yana nan a matsayinsa na musulmi mai saban Allah. Mai dalilin sa yana da yawa. Na da tafsiri na Abdullahi dan Abbas. Na biyu shine me da dalilai da yawa, amma tun da mun ce a gurguje misali zan ba kissa ta wa na Najashi radiyallahu anhu.
Ya kasance lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka je da da'awa Habasha nan Ethiopia, musulunci yayi kiran musulmai, suka yi bayanin musulunci, yayi kuka, sai ce da mutanansa duk mun musulunta mu rabauta. Sai suka nemi dama ya sa kullu kofofi, kowa ya nemi bakin ƙofa, manyan arna kiristoci suna neman su gudu su fita. Sai ce da ku dawo, ku dawo, daman so nake na gwada na san ƙarfinku a cikin imanin. Ya ce yaushe zan musulunta? Shi kenan suka mantar da shi. Nan kuma ashe ya musulunta a fake, yana sallah, yana duk abubuwa na musulunci a me a ɓoye, ya mutu akan haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Madina, ya ce ku tashi ku yi dan uwanku sallah, domin ya mutu a Habasha inda ba musulmai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sau da sahabbai, yayi masa kabbara guda huɗu. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai wa arne sallah ne? Ba zai wa arne sallah ba. Amma ba ma wanda zai tambaya ya ce Najashi ya yi hukunci da abin da Allah ya so ka da ina ma ya bayyana musulunci. Bai ma bayyana musulunci ba, balantana ya hukunci da mai hukunce hukunce na addinin musulunci. To amma yanzu kafiri ne? In ka kafirta shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulantar da shi. To yaya za a yi kenan? To da haka akan haka za a gane cewa fahimta ta magabata ta sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam akan addinin Allah ita ce fahimta. Duk wani wanda ka samu ya samu tabewa inda ya jingina kansa a zuwa ga musulunci, sai fa ya kafa shubuharsa da wata aya ko hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu baka isa ka mutum ɗaya ba. Ɗan Shi'a ga ce me yasa suke fifita Aliyu akan sahabbai ragowar khulafa al-khulafa wa rashidun? Za ce da suna da shubuhoyi da yawa wanda suke ganin kamar hujja ce mai ƙarfi. Man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ni majibincin sa ne, to Aliyu ma majibincin sa ne. Sai suka ce to kaga ai ba faɗa haka Abubakar da Umar da Uthman da waye ba. Abin da ya kawo gaskiya ne da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ce an ji Aliyu radiyallahu anhu ya ce alƙawari ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka a kaina cewa ba mai so na sai mumini, ba mai kina sai munafiki. Kaga hujja ce mai ƙarfi, amma shubuha ce su a wajen su. Sai da dalilin baya nuna cewa me, baya nuna cewa Aliyu a fifita shi akan ragowar, ko kuma a zo a sanya shi a bashi har matsayi na Allah subhanahu wataala. Wannan na nuna ma suna da me, suna da shubuha da suka yi. In ka zo khawarija da mu'tazila da suka kafa mai saban Allah, ɗaya dalilin ku suka ce na ɗayan alƙur'ani, Allah ce man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Allah ya ce duk wanda ya saba Allah da manzansa, ya ce Allah ya ce tabbasu ta jahannama tasa ce, yana madawwami a cikin ta har abada. Sai ya ce kaga saba Allah aka ce. Wanda saba Allah a nan abin da ake nufi ya mutu yana shirka. Suka ce a hadisai ma muna da shi da yake nuna mai zunubi arne ne ba musulmi ba ne. Mai dalilin ku? Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mai zina ba zai yi zina ba a lokacin da yake zina alhalin yana mu'mini. Saboda haka in baya mu'mini yana mai, suka ce yana kafiri. Saboda haka duk mai zina, duk mai saban Allah arne ne a wajen wa? A wajen mu'tazilawa da wajen khawarijawa. Wannan fatin muna ba da misalai ne domin kyawun mazaba ta magabata ta bayyana. Abinda suka faɗa kenan. Sai muka zo misali na gaba. Amma wannan hujja ce? Ba hujja ba ce. Me yasa za mu ce ba hujja ba? An zo da mazinaci, Annabi ya mata bulala, ya mata sallah. Ya aka mata rajamu, ya yi mata sallah. Annabi zai wa ne sallah ne? No ne wanda suka saba wa Allah a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma bai kafarta su ba. Suna yana suna da yawa. Wannan da yake shan giya ana zuwa ana mai bulala. Shan giya Abin da ne zunubi ne babba, amma da aka zo ne ya la'ance shi, ya ce kakka la'ance shi, yana son Allah da manzansa. Har ne yana son Allah da manzansa? Baya so. Haka nan ka sake ba da misali na mutanenmu ‘yan hakika, su ma suna da shuba kamar yadda su ɗan anti suke kawa. Ya ce, ai Allah daman mutum asalinsa ba wai yana ma zama Allah ba ne a wajen su ɗan anti, a wajen wasu ne ma saboda yawan bauta za ka zama Allah. A'a, a wajen su ɗan anti, a'a daman ba za ka zama Allah, kai daman ai Allah ne, yanki ne na Allah. Me dalilin ka ɗan anti? Sai ce Allah ce wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa masa daga raina, kenan kai ma wani yanki ne na Allah. A wajen ɗan anti kai Allah ne. Amma haka aya take nufi? Ba haka aya take nufi ba. To haka kamar yadda na faɗa, in za mu yi ta ba da misalai, duk wata ƙungiya da ka sani ta ɓata tana da abin da ta yi da shi na aya ko hadisi a matsayin mai shubha, don ba hujja ba ce. A matsayin shubha da wannan abin suke ɓatar da bayi. In ka zo sufiya alal umum suna zikiri wanda ya saba sunna, ka zo kai magana sai su ce a Allah ne ya yi umarni da cewa uzkurullah zikran katira, ku ambaci Allah ambato mai yawa, da haka sai ta tsalle na la ilaha illallah. In kai magana ce kana so da saba abin da Allah ya faɗa, kana so ka hana zikiri, ko ka zo ka tare da ce na Allah Allah, ka ce kai yaya ne Allah fa ba zikiri ba ne, ce kai Nan sallallahu alaihi wasallam ya ce alkiyama ba za ta miƙe ba sai an samu, sai ya kasance a bayan ƙasa ba a samu mai cewa Allah Allah ba. Da haka yake cewa Allah Allah. Amma wani hadisi sai fassara abin da ake nufi la ilaha illallah. Duk waɗannan shubohi ne. Da haka ka kula, duk waɗannan ababen da muka ambata shubuha ce ta maɓarnata wanda suke kawowa a matsayin dalili. In an ce shubuha ne ake nufi abin da zai kasance ya yi kamanceceniya da ne da hujja, amma ba hujja ba ce. Shi yasa wanda ya kasance ba shi da ilimi ake batar da shi da shuba. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya ji dujal ya bayyana, ya ce ya nesance shi, ya ce domin zai zo mutum yana tsammanin shi mumini ne sai batar da shi saboda abin da yayi Allah ya bashi na yawan shubuhohi, yawan shubuhohi. Da aka shubuha nisanta ta ake. Sannan wannan tushe ko mazaba ta magabata yana da wasu rukunai masu girma. Babban abin da ya fi ba wa muhimmanci wajen da'awa shine kaɗaita Allah subhanahu wataala, tauhidi, kaɗaita Allah. Dan ne domin wannan ita ce da'awa duk ta annabawa da manzanni baki ɗansu. Allah ce wa laqad ba'athna fi kulli ummati rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Allah ce hakika mun aika kowace al'umma da manzo, saƙon su shine ku bauta Allah ku nisanci dagut. Allah ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Ku bauta wa Allah shi ɗaya, kada ku hada shi da wani wajen bauta. Shine farkon umarni a cikin Alƙur'ani mai girma. Bauta Allah subhanahu wataala shi ɗaya, ba shi da abokin tarayya. Allah ya ce was'al man arsalna qablaka min rusulina, ka tambayi waɗanda muka aiko kafin kai na manzanninmu. Aj'alna min duni Rahman alihatan yu'badun. Shin mun sanya wasu wanda ba Allah mai rahama ba ababen bauta da ake bautawa? Ayoyi da hadisai da suke magana akan wannan suna da yawa. To dan wannan bauta kuma Allah ya halicce ni ya halicce ka. Allah subhanahu wataala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ban halicci aljanu da mutane ba sai domin su bauta mun. Dan bauta Allah ya halicce mu ba dan komai ba. Gaje wajen wa'ancan za su ce an halicce mu ne dan Allah Muhammad. Wani da in an halicci duniya don Allah Muhammad wallahi ƙarya ne. Allah ya gaya ma cewa bai halicci Mutane da aljanu ba sai domin bauta. Ranar lahira ka je ka samu sakamakon bautar taka. In Allah ka bauta aljanna, in shedan ka bauta wuta. Haka Allah ya halice mu ne dan bauta. Tauhidi shine farkon asas. Wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da a kansa a Maka shekara 13. Yazo Madina shekara 10 ita ma akan tauhidin tare da hukunce hukunce. Dan kuskure ne mutum ya ce da'awan Maka ta tauhidi, da'awan Madina ta hukunce hukunce. A'a, da'awan Maka ta tauhidi, da'awan Madina ta tauhidi da hukunce hukunce. Domin kama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya da 'yan kwanaki, sai da ya la'anci mai bautar kaburbura, ya yi addu'a cewa kada Allah ya sanya kabarinsa ya dawo gunki wanda ake bautawa, wanda ake tsawafi ana roƙonsa, ana ɗiban ƙasa, ana kaza, kamar yadda ake a Hubbare, kamar yadda ake a Kanzu. Waliyai kenan, makabartar 'yan waliyai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah kada Allah ya sanya kabarinsa ya dawo haka. Kafin ya mutu da nawa da 'yan kwanaki. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya mutu da 'yan kwanaki ya la'anci Yahudawa da Nasara. Saboda me? Sai riƙi kaburburan annabawansa a wajen me? Wajen bauta. Aisha ta ce yana tsoratar da abin da suka aikata, mana ba kan mu aikata masa. Yana tsoratarwa. Ta ce Allah ya la'ance su dan me? Kar kiyaye fa. Me suka yi fa da farko? Ittakhadhu qubur anbiya'in masajid, ba ma'abid ba. Sun riki kaburburan annabawansu wajen bauta. Ba wai annaba suke bauta ba, a'a, suna bauta Allah ne kusa da kabarin annabi ko mutum na ƙwarai. Amma da ƙarshe bauta Allah suke ba. Amma da yake hanya ce wanda ya da gobe za a da bautan me? Bauta wannan kabarin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anta. Kamar da Ashabul Kahfi masu mulki da fada aji bayan sun mutu, Allah ce wa qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjida. Wadanda suka yi galaba a kansu masu mulki da masu fada aji, sai ce to tunda sun mutu waɗannan bayan Allah za mu gina masallaci a inda suka mutu, wannan kabarin nasu. Da haka hanya da za ta kai zuwa ga kafirci, zuwa ga shirka, zuwa ga saban Allah, toshe ta ake. Da haka wannan ita ce da'awa ta annaba da manzanni. Na farko da'awa ta Ahlus sunna ta salafiyya take da ta damu da shi, babban rukuni shine me? Ta Allah. Saboda duk wanda ya mutu baya shirka da Allah dan aljanna ne. Ko ya shiga wuta ya je zaman wucin gadi, da ƙarshe makomarsa aljanna. Shi yasa za ga an dage da da'awa ta tauhidi, ta Allah. Amma wanda ya mutu yana shirka da Allah, duk yawan sallarsa, duk yawan azuminsa, duk yawan yiwa iyayensa biyayya, duk yawan da'arsa, aiki ne na banza. Domin yayi gini ne babu mai, ba foundation. Dole sai ka ta Allah subhanahu wataala. Allah ya haramta wa wuta duk wanda ya ce la ilaha illallah yana neman yadda Allah, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Daga duk wani mumini zai shiga aljanna kowaye, duk kankantar imaninsa, amma fa zunubinsa yana iya shigar da shi wuta, amma ba zai dawama ba in dai ya kasance ya mutu da imani da tauhidi. Wannan shi yasa ake ƙoƙari. Bello Turji in yana da tauhidi ya mutu dan aljanna ne. Duk azabar da za a masa ko shekara miliyan 100 ne inda akwai, da ƙarshe zai fito ya shiga aljanna. Ya ci bulis? A'a, azaba an gaba ta sakan guda, ba ta bi bala'in da shi ya gana mutane ba, su Shekau su wane ne da makamantansu. Kuma in sun mutum bar ganin girman zunubinsu, rahama Allah ta fi yalwa. Allah ya so duk girman zunubin zai yaji. Sun ci bulis? A kai da aka zalunce ka aka baka lada, to ina ruwanka da wancan kuma? Kai ne fa yanzu wannan yazo ya ci ma ₦1000, za ka ɗaure shi a police station, aka ce an yafe masa, aka ba shi wata dubin, aka ɗau dubu, aka ba 100,000, aka ɗau 1,000 ka aka baka, an zalunce ka? Me ya rage? Wannan da aka ba shi na ruwanka? Za ka ce ina bin sa ba kuɗi kuma za a ƙara masa. Ya wannan ba naka ba ne, abu ne na Allah. Da haka zaluntarka da ya Allah zai iya biya daga wajensa, sannan kuma ya gafarta masa, ya ɗaukaka darajarsa in ya so.
Shine fadan Allah, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah baya gafarta da a mutu ana hada shi da wani. Yace wa yaghfiru ma duna zalika. Duk abin da ba shirka ba Allah yana gafarta, amma liman yasha, ga wanda Allah ya so. Ga wanda Allah ya so. Dan kada wani ya riƙe wannan jawabin na ya je dawo ɗan Tijjaniya. Shine me ake nufi da ɗan Tijjaniya? Ya da murji'i. Ta yaya zai zama murji'i? Shine duk zunubin ka tunda da akwai rahama Allah, da mu je mu tai za mu shiga. A za ga la kuranka. Allah ce liman yasha, kana cikin liman yasha din? Baka sani ba. Za ka tsaya ka dage kai aiki kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi aka sauka da ayar, amma yana miƙa yayin aiki har kafarsa ta kumbura sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine babban tushe, shine mai kadaita Allah subhanahu wataala wajen bauta. Kakka kira kowa sai Allah, kakka nemi agajin kowa sai Allah, kakka kudurta cewa da mai ba da lafiya, da mai talautawa, da mai azurtawa, da mai gudanarwa, da mai sa farin ciki ko janye bakin ciki koma bayan Allah. Duk wanda ya sanya ɗaya daga cikin wannan to yayi shirka ga Allah subhanahu wataala. Da haka mu kiyaye wannan. Sai tushe na biyu a gurguje shine yin biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da duk abin da ya zo da shi a karɓe shi ido rufe. Duk abin da ya tabbata sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata da sanadi ingantacce, ana barin wannan abin ido rufe ba tare da bincike ba. Saboda me? Saboda duk magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ce. Malamai suka ce Allah ya sanya sunan magana ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin wahayi. Yace wa ma yantiqu anil hawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya magana akan san zuciya. In huwa illa wahyin yuha. Duk maganar da zai wahayi ce wacce aka yi masa wahayi. In dai magana ce mai ta'allake da addini, wahayi. Ba wai kawo abinci ina jin yunwa da makamantansu ba. Amma magana, duk maganar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi wahayi ce. Kamar da aka rawaito, aka zo wajen Abdullahi dan Amr dan Al-As radiyallahu ta'ala anhuma, a ce kai duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kana rubuta a cikin fushi da cikin yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar kowa, yana iya fushi ya faɗi wata magana kuma ka rubuta, bai dace ba. Sai ya ce to, sai je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai duk abin da ka faɗa fushi na daina rubutawa, sai wanda ka faɗa baka fushi? Ya ce a'a, na rantse da wanda ya aiko ni da gaskiya, ba abin da ke fitowa daga baki na nan sai gaskiya. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin fushi da lokacin yadda, duk abin da ya faɗa gaskiya ne, baya wuce iyaka. Wanda ana ɓata ma rai ka canza magana. Ya Mukhtar ka ce mutumin kirki ne, na ce je ko ya zagi baban ka, ya ce ai daman ba ku san shi ba ne. An gane har magana ta canza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ba. Duk abin da zai faɗa gaskiya ce, cikin fushi da cikin yadda sallallahu alaihi wasallam. Daga duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Malamai suna cewa wajen kiyaye kima ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dace ka san waɗannan ababa. Ya zama wajibi akan duk wani musulmi ya Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya cikin duk abin da ya umarta. Yace ayi ayi, wama atakum rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzo ya zo ku karɓe shi, wanda ya hana ku hane ku hannu. Kamar da aka waito daga Abdullahi da Abbas radiyallahu ta'ala anhu, wata mata ta zo wajensa, take cewa da shi, matan nan da ta zo wajensa tabi'a ce, rahimahullah wa radiyallahu anha, take cewa na ji an ce kana la'antar kaza da kaza, manufa masu karin gashi da masu teke haƙori da masu zane da masu. Yace eh, me yasa ba zan la'anci wanda Allah ya la'anta ba, alhalin wannan la'anta tana cikin littafin Allah? To hafiza ce, gangaren ce, amma kuma ba ta san hukunce-hukunce da fassarorin ayar alƙur'anin ba. Sai ta ce kaga alƙur'ani daga bango zuwa bango ba inda ban karanta ba, ban tarar da wannan jawabin naka ba. Ya ce da kin karanta za ki samu. Ta ce na karanta wallahi babu. Ta ce da kin karanta za ki samu. Sai ce baki karanta wa ma'ata kuma rasulu fa khudu ba, Wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da annabi ya zo da shi ku karɓe shi, wanda ya hana kwani. Ta ce na karanta. Ya ce to annabin ne ya gaya mana haka, ya la'anci waɗannan mutanen, saboda haka wannan aiki ne da Alƙur'ani. Sai ta miƙa wuya, ba mai taurin kai bace irin. Sai ta ce to ai a gidan kama ana yi, a gidana. Ya ce je kiki bincika. Ta je ta bincikanta. Ai baiwa Allah dan cire maga ko kiri attachment. Ta leƙa, ta leƙa, ta dawo, ta ce gaskiya ne babu. Ya ce ai da wata mace cikin matana suna wannan abin, ya ce da ban zauna da ita ba, wannan sai ta bar gidan nan. Annabi ya hana, kuma a gidana wata ta dinga saba annabi kuma na zauna da ita. Ya ce da mun rabu da ita. Wannan shine da'atu fi ma amar, sai tasdiqu fi ma akhbar. Gazgata annabi sallallahu alaihi wasallam cikin duk abin da ya ba da labari na zuwan na Masihu Dajjal ne, na Ya'juj wa Majuj, na alamomin tashi alƙiyama, na baban da za su kasance a alƙiyama, na kaza da kaza, duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari gaskata ake. Ba a tunani, ba a ganin cewa ya fi ƙarfin hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce, yana zaune cikin sahabbansa, ya ce wata rana wata kura tana tafiya, kura tana tafiya, wani makiyayi yana tafiya kai, sai kura ta biyo shi ta yi wayo ta kama akuya da wayo da dabaru sai da ya ƙwace wannan akuya, ya kore kura, ta juyo ta kalle shi, ta ce waye zai ma gadi ranar da baka kusa da dabbobin? Sai sahabbai subhanallah, yanzu kura tana magana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, ni na imani da Abubakar da Umar, kuma Abubakar da Umar ba sa wajen. Shine gaskata cikin abin da ya ba da labari. Su ma ba san gayyata ba ne, ba maki ne. Kamar yanzu a zo a ce wani ya je maka, ka san me yankan barce ne kai, wani da ya je maka, ai ba ƙaryata kai ba, menene mamaki ne. Ina fata an gane. Kai ka san me yankan barce, wata rana sai fita bai yi abinci kuɗin abincin rana ba balantana a ce na dare, ko a ce ba yana da har na safe na gobe da safe. Ya ce wani lokaci wani yana ya zo yana tafa sai ya hau kan saniyarsa, sai ta juyo ta kalle shi, ta ce ni fa ba halicce ni don a hauna ba, an halicce ni ne domin a yi noma da ni. Sai sabai sun subhanallah, yanzu har abin nan ma saniya tana magana. Allah sallallahu alaihi wasallam ce ni na imani da Abubakar da Umar. Mu ma mun yi imani, amma kai ka taba ganin saniya mai magana? Ko a Turai har yanzu duk Turai da ɗan da ake wa kare a bashi professor, ai waye ai menene, har yau da akwai janar kare ko yana ɗaukar ya mutu kaga ya bar kuɗi dala biliyan 2 kare. Wani zai mutu wa kare wasiyar biliyan 1 dala, wani haka zancen banza da wofi, amma bai taɓa magana ba. Amma wannan imani ne, annabi ya faɗa, mun yadda babu shakka a kai. Na uku, nesantar abin da ya yi hani a kai ko ya tsorata, ya ce ka a sha giya, kada a kusanci zina, kada a saba iyaye, kada a saba makwabta, kada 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 masu yawa. Duk za a yi ka nesanta, kakka aikata. Abu na gaba kuma, kada a sake a bautawa Allah sai da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta, sai abin da ya shar'anta ya zo da shi, domin Allah haƙƙinsa bauta masa shi ɗaya, ba shi da abokin tarayya. Haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma shine kakkabauta Allah sai ta hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta abin da ya zo ta hannunsa, ba ta abin da ya zo ta hannun malaminka da malamina ba, ko ni da kai. A'a, sai abin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu stamping daga wajensa ingantacce, ya ce wannan bauta ce ta Allah subhanahu wataala, sannan za a karɓe shi a matsayin addini. Wannan yana daga cikin rukuni na biyu na wannan da'awa mai albarka, kadaita Allah subhanahu wataala wajen bauta, kadaita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen biyayya. Wannan dole ne, ya dace, bal ya zama wajibi masa wannan, wanda wannan kuma shine ita ce da'awa ta musulunci ingantacciya, kamar yadda muka faɗa a baya. Kamar yadda aka tambaye al-Imam A Sheikh Al-Allama Zaid Al-Madkhali, Allah ya gafarta masa, akan salafiya. Wai waye shugabanta? Yace Allah ne. Yace domin musulunci ne tatacce. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam mai isar da sako ne shi ma. Dan aike ne ko rasul. Yace mai isar da sako ne. Amma saƙon waye? Allah ne. Kenan duk wani musulmi wa yake bauta? Wa shugabansa a musulunci? Allah subhanahu wataala. Annabi ba dan sako ne ya kawo, ga saƙon ubangijin, in kun bi ni za ku rabauta. An gane? Man yuti rasula faqad aba Allah. Duk wanda ya manzo biyayya, hakika yawa Allah biyayya. Da haka wannan tushe na biyu na wannan da'awa kenan mai albarka, wanda lokaci ya ja ko kwata ba mi ba, ya rage naku. Za a ci gaba ne a Alhamis mai zuwa, a ɗora Alhamis Alhamis har mu kai inda muke son kaiwa, ko kuma mu wadatu da wannan. To wannan sai inda kuka bayyana, wallahi alam, sai kun yi shawara tuka. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Da tambayoyi ko babu? Inda akwai sai dai rubutattu, sai a turo bayan kiran sallah, sai mu amsa su insha Allah. Na'am.